Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa wannan tashar tamu kashi na huɗu wanda muke karanta muku littafin Son Rai, wanda Aishatu Eba Gudu ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Zaro idanuwa ta yi waje cike da firgici da matsanancin tsoro. Take kuma jikinta ya ɗauki rawa, ta fiske uniform ɗinta daga hannunsa ta soma ƙoƙarin sakawa. Shi kuma ya juya cikin sauri ya koma ofis ɗin ya kwaso mata canvas ɗinta, ya manta bai ɗauko jakar makarantarta ba. Ko da ya shiga bathroom ɗin, tuni har ta saka uniform ɗinta, cikinta na kyarma. Kallo ɗaya ya mata ya gano tsoron da ke tattare da ita. Matso ta yayi sosai kamar zai shige jikinta, ya rungume ta a faffaɗan ƙirjinsa tare da haɗe fuskokinsu guri ɗaya. Bakinta daidai bakinsa, haka zalika hancinsu na gugan juna, numfashinsu na gauraya guri ɗaya. A hankali ya shiga tsotson lips ɗinta na ƙasa yana busa mata numfashinsa mai ɗumi, ita kuma tana ƙoƙarin kawar da bakinta. Kamo fuskar ta yi da duka hannuwansa yana busa mata numfashinsa sosai, cike da jarumta ya sake haɗa bakinsu guri ɗaya, ya kamo harshenta cikin sauƙi ya shiga tsotson jikinsa na sake ɗaukar rawa kamar mazari, yayin da har wannan lokacin ana kan buga ƙofar. Tsoro ne ya sake kawowa zuciyarta ziyara. Cikin wani irin yanayi ta tattaro kuzari gaba ɗaya ta sanya a cikinta, ta fuske bakinta cikin nasa tana haki. Fuskar ta kamar za ta yi kuka ta ce, "Haba Di, me yasa? Sorry Yasmin, Yasmin ɗina, ke ɗin ce bana gajiya da ke wallahi. Zan iya manta komai a kanki, zan iya kwana ina cin ki ba tare da gajiyawa ba. To yanzu ya za mu?" Har yanzu yana kwankwasa ƙofar fa. Kukan shagwaba ta sakar masa, Ni dai please mu rabu kawai ma da junanmu haka. Na so ma jin tsoron kar abba na ya san muna tare da kai." Nan da nan Dr. Jamil ya ruɗe ya gigice ya ce, "Please Yasmin ɗina, ki yi shiru, ki daina zancen rabuwa a tsakaninmu. Ina miki son da babu wata mace a duniya da nake wa shi a rayuwata. Ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kina jiyar da ni daɗin da ban taɓa jin irinsa ba, kuma bana tunanin zan taɓa jinsa a gurin kowace mace bayan ke." Ya ƙarashe maganar yana ƙanƙame ta a jikinsa, burarsa na sake harbawa da kumburowa. A hankali ya dinga jin magana ɗinsu, ƙaunarta mai tattare da sha'awarta na sake shigarsa. Take wata sabuwar sha'awar ta sake kawo masa farmaki. A matakar tsoraci ta ture sa, hawaye na gangaro mata. "Ni dai dan Allah ka je ka san yadda za ka yi. Ni fa a halin yanzu burina bai wuce na ga na bar gurin nan ba, kuma daga yau mun rabu." Ta ƙarshe maganar tana share hawaye da bayan hannunta. Ƙeyarsa zuwa gaban goshinsa ya shafa yana kallon kyakkyawar fuskarta da ke tattare da matsanancin tsoro. Ya sake janyo ta jikinsa yana lasar lips ɗinsa na ƙasa, yayin da manyan nonuwanta suka tokare masa ƙirji. Take numfashinsa ya ɗauke da sauri yana sake jin wani irin yanayi a jikinsa wanda ya haddasa wa wutsiyarsa sake miƙewa sambal. Da ƙyar ya soma magana, "Kina ji na Yasmin? Ki nutsu ki zaman ki a nan, babu abin da zai faru. Bari na je na buɗe masa, zan san yadda zan yi da shi." Ya juya cikin sauri har ya kama handle ɗin ƙofar da niyyar buɗewa, ta riƙo lallausar tafin hannunsa cikin nata. "D." Ya juyo da sauri yana tsare ta da manyan idanunsa. "Menene kuma?" "Na ce ki kwantar da hankalinki, a nan babu wanda zai san kina ciki, ki zamanki." "Ni dai gaskiya tsoro nake ji wallahi. I'm not comfortable here." Dawowa ya haɗe ta da jikinsa a yanayin tsoron da take ciki ma ƙara masa kyau ta yi sosai. Tana da kyau sosai, idan kuka ga bulabulan nonuwanta sai kun yi mamakin girman su a ɗan shekarunta, ƙugunta kuwa ba a magana. Muryanta can ƙasa ta ce, "Ka sake ni Di, please, ka je ka san yadda za ka yi tun ban haɗiye zuciya a nan ba, don a halin yanzu ba sai na faɗa maka halin da zuciyata take ciki ba. Na sani ba na son barin ki ne wallahi, ina jin kamar na bar shi ya ƙaraci bugun ƙofar ya wuce." Shiru ta yi kawai saboda ba ta san abin da za ta faɗa masa ba.
Jikin Dr. Jamil a sanye ya fice daga bathroom ɗin, sai da ya tsaya ya kimtsa wasu abubuwan a cikin ofis ɗin da jikinsa, amma still idanuwansa bai kai ga jakar makarantar Yasmin da ke yashe ba. Kana ya kulle ƙofar bayi, ya zira key cikin aljihun wandonsa. A hankali ya ƙarasa ya buɗe ƙofar. Gama buɗe ƙofar sake da wuya, ya dafe goshinsa da hannunsa ɗaya, yana runtse idanun shi kamar wanda ya tashi daga bacci ko kuma wanda bai jin daɗin jikinsa. Habibi ya bi Dr. Jamil da wani irin kallo yana ƙoƙarin shigowa cikin ofis ɗin, yayin da abokinsa Fahad ke biye da shi. Dr. Jamil ya tura ƙofar ya rufe, sannan ya biyo bayansu yana musu sannu da zuwa tare da nuna musu gurin zama. Hakanan Habib ya bi ofis ɗin da kallo, dama mai ofis ɗin gaba ɗaya, kana ya zauna. Shi ma Fahad ya samu guri cikin ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin ya zauna. Dr. Jamil ya zagayo ya zauna, da ƙyar ƙirjinsa na dokawa, sai da ya sauke nauyin ajiyar zuciya sannan ya miƙa wa Habib hannu. "Yaushe ka shigo garin babu labari? Saukata kenan, ko gida ban je ba, na ce bari na zo na ganka. Tun safe nake neman layin ka ban same ka ba, shi yasa ina sauka na ce lallai sai Fahad ya kawo ni na ga lafiyarka. Na san dole a daidai wannan lokacin za a same ka a ofis ne, sai na ga kamar ma baka da lafiya." "Lafiya ta lau, yanayin aiki ne." Yana magana burarsa na harbawa da sauri. "Na yi mamakin da aka ce ka kira layin bai je ba. Layi na lafiya yake, sai dai ko idan daga network ne." Hira ce ta barke a tsakaninsu har kusan minti 10, sannan Habib ya miƙe ya ce yana son ya shiga bayi. Take gaban Dr. Jamil ya yi wani irin mahaukacin bugawa da ƙarfin gaske, san bai kawo wa zuciyarsa zai furta hakan ba. Take jikinsa ya kama rawa, ya shiga lalube abin da zai faɗa masa. Shi kuwa Habib kalle-kalle ya dinga yi a ofis ɗin. Bayan ya miƙe, har idanunsa ya sauka akan school bag ɗin Yasmin da ke yashe daga can gefe. A hankali idanun Dr. Jamil ya kai ga inda idanun Habib suke. Nan fa hankalinsa ya sake ƙololuwar tashi. A hankali Habib ya soma takawa zuwa inda jakar take, yayin da jikin Dr. Jamil na kyarma yana tunanin karyar da zai zayyano a kan jakar. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji yadda wannan labarin zai kaya. Ga dai mahaifin Yasmin nan dai ya idanunsu ya kai daga kan jakan Yasmin kuma ya nufa jakar. Sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ga me zai faru idan ya ga wannan jakar. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci.